Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Hibba kuwa tana tunanin kar ta ƙara kiransa ya ƙi ɗauka, amma bari ta jira zuwa anjima ta ga ko zai kira ta. Sadiq kamar Hibba ta tayar mai da kwaɗayinta ne, shi kenan ya kasa sukuni a kan lallai yana son jin muryarta. Ƙara duba agogo ya yi ya ga ƙarfe 3, tuni ya san ta yi bacci. Gwada kiran ya yi ya ga za ta shiga. Ringing ɗaya Hibba ta yi sauri ta ɗauka. Ajiyar zuciya Sadiq ya yi ba tare da ya ce komai ba. Hibba kuwa kuka ta fashe mai da shi. Tana faɗin, "Yaya Sadiq, na san ni na yi maka laifi ba kowa ba, jikina ne ya bani haka. Amma yaya, ka dubi girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya komai a bikin nan ba, ba tare da kana kusa da ni ba. Ni na san kai wani abu ne mai girma a rayuwata. Please yaya, ka tausaya min ka dawo. Saboda kai na daina bacci isasshe, na daina cin abinci wadatacce. Yaya, please." Kuka sosai Hibba take masa tamkar ƙaramar yarinya, tare da magiya. Har cikin zuciyar Sadiq yake jin kukan nan nata. Ya ce, "Kafin na kira ki, wane promise kika yi min?" Hibba ta ce, "Sorry, na kasa haƙuri ne, amma don Allah yaya, kar ka ƙi faɗa min, yanzun kana ina?" Sadiq ya ce, "Kafin na faɗa miki, ina so ki min alƙawarin cewar babu wanda za ki faɗawa daga ni sai ke." Hibba share hawayenta ta yi ta ce, "I promise you, babu wanda zan faɗawa." Sadiq ya ce, "Kar ki damu kanki, yanzun haka ina Kano, na kama hotel a wajen Sharaɗa." Hibba ta ce, "Shi kenan, yanzu yaushe za ka dawo?" Sadiq ya ce, "Ranar bikin kuma na bayan ɗaurin aure." Gyaɗa kanta ta yi kamar yana ganin ta, ta ce, "Shi kenan yaya, don Allah idan ka kunna wayar ka rinƙa kira na. Na yi maka alƙawarin babu wanda zan faɗawa." Sadiq ya ce, "Ai na yarda da ke, kuma na san babu wanda za ki faɗawa sosai." Sosai hira ta ɓarke a tsakaninsu, kalaman soyayya suke furtawa junansu tare da tsananin yadda suka yi kewar juna ba tare da kowannensu ya san abin da ke faɗa ba. Kiran asuba ne ya fargar da su, sannan suka yi wa juna sai da safe. Sosai Hibba ta tsinci kanta cikin farin ciki da annashuwa. Damuwar da ke damunta ta neme ta ta rasa. Alwala ta tashi ta je ta yi don gabatar da sallar asuba. A wajen Sadiq kuwa sam ba a magana, don yanzu ya daina tsoron komai a kan soyayyarsa da Hibba. Gwanda ya fara tisa mata son shi, ko Allah zai dube sa ya mallaka masa Hibba. Yana sane ya ta faɗa mata kalamai masu matuƙar tsada. Hibba kuwa ta biye masa don gani take yayanta ne, za ta iya faɗa masa komai. Tun a safiyar ranar Inna da Zainab suka lura Hibba na cikin farin ciki mara misaltuwa. Don sai rawarta take tana waƙa. Kafin kowa ya ci abinci ita ta fara ci. Sosai ta ci abincinta ta ƙoshi, kowa na gidan mamakin sauyawar Hibba yake. Shi kanshi Affan sai da ya yi mamakin sauyawarta. Don a ranar soyayya suka zuba tamkar za su cinye junansu. Bakin Hibba gum, ta ƙi faɗa musu abin da ke faruwa tsakaninta da Sadiq. Kwanaki na ta ja, yau saura kwana 3 bikin Hibba da Affan, Zainab da Asim. Event kala-kala babu wanda ba su yi ba tun bikin yana saura sati ɗaya aka fara event. Sosai Hibba ta yi ƙiba yanzu tunda ta san inda Sadiq yake, kuma suna raba dare suna waya da shi. Da zarar ta ga Zainab ta yi bacci take sato jiki ta je ɗakinsa su yi ta faman waya da shi. Wani sa'in idan Sadiq na mata wasu kalamai sai ta ji tana mugun feeling ɗinsa, abin yakan dame ta. Ta yaya za ta rinƙa jin feeling a kan yayanta? Amma wani sa'in sai ta basar, haka suka ci gaba da faranta wa junansu. Hibba na zaune kusa da Affan tana mishi list ɗin abubuwan da take buƙata ranar biki. Affan kallon ta yayi ya ce, "Kullum ƙara min kyau kike, wai meye sirrin?" Hibba murmushi ta yi ta ce, "Ai kai ne sirrin nawa." Affan kallon ta kawai yake babu ko ƙiftawa ya ce, Na ƙosa Saturday ɗin nan ta yi in ji kawai an ɗaura auren nan." Rufe fuska Hibba ta yi ta ce, "Um, anya ka kai ni kuwa?" Affan ya ce, "Dama na san haka za ki ce, ni fa bari ki ji. Da zarar an ɗaura auren nan zan zo na ɗauke ki wallahi, don ba zan iya jira har dare ya yi ba." Hibba zaro idanuwanta ta yi ta ce, "Ikon Allah, yau na ga mara kunyar ango. Ai ko ni kuma ba zan bi ka ba, so kake a ce ga mara kunya can." Dariya Affan ya ce, "Ga shi nan, 500,000 zai miki kuwa?" Zaro idanu waje ta ce, "Haba, wannan kuɗin ina zan kai su har haka? Gaskiya ba na tunanin ma na kashe 100,000."
Kuɗin nan ya yi min yawa. Affan ya ce, to sai ki kai su bola in na ba ki. Hibba godiya sosai ta yi masa ta ce, na gode sosai, Allah ya bar ƙauna. Amin, Affan ya ce, sannan ya miƙe ya ce, to ni zan wuce. Ba na tunanin na gan ki sai a wajen dinner kuma. Hibba kaɗa kai ta yi ta ce, Allah ya kai mu. Shiga cikin gida ta yi tare da cire veil ɗinta, mai kwalliya ce ta fara tsantsara mata kwalliyarta. Yayin da Zainab an daɗe da gama mata. Sosai amare suka yi kyau na bugawa a jarida, komai nasu too much. Sun yi kyau har sun gaji. Ƙarfe 5 dot aka zo tafiya amare, kowacce amarya motarta daban take. Yayin da angwayen suna bayan motar suna jiran amarensu. Asim sakin baki ya yi yana kallon amaryarsa Zainab, don ko kaɗan ta canza masa ba ƙarami ba. Ta yi kyau ba ɗan kaɗan ba. Zainab na shiga motar ta hura masa iska a idanunsa, tare da ɗaga masa gira ta ce, wannan kallon fa. Murmushi Asim ya yi, ya riƙo hannunta ya ce, My Zee, sai rikita ni kike kwana biyun nan. Zainab ta ce, kar ka damu, kwana nawa ne daga yau fa sai jibi. Fatan mu Allah ya nuna mana wannan jibin lafiya. Amin ya ce, hannayensu saƙale da na juna, kowannensu murmushi shimfiɗe a fuskokinsu. Affan kuwa duk ya bi ya zauce wa Hibba, don kuwa ya fara fita daga hayyacinsa. Wani turare Hibba ta sanya mai hargitsa 'yan maza. Hibba tana can gefe tana faman kalle-kallen titi tana zabga murmushi. Dan ta san ba ƙaramin ruɗe Affan ta yi ba. Dama an mata warning a kan turaren kar ta sake ta yi amfani da shi sai ranar da aka kai ta. Amma saboda mugunta irin na Hibba ya sa ta yi amfani da shi. Juyawa ta yi murmushi shimfiɗe a fuskar ta ce, my king, tun da na shigo na ga ka wani koma gefe sai ka ce wacce ta yi maka laifi. Idanun Affan a ƙanƙance ya ce, gwanda na yi nesa da ke, hakan shi ne zai fi min. Amma da zarar kin matso kusa da ni to komai zai iya faruwa. Yanzun ma ba ƙaramin dauriya nake ba. Ba na so ki fassara ni da wata manufa ce. Waigawa ya yi ta faman matse ƙafarsa har Hibba ta gano sa. Sosai Affan ya ba Hibba tausayi, sai ta fara da ta sanin sawo maganin. A haka har suka isa makeken hall ɗin da za a yi dinner. Wajen ya yi matuƙar tsaruwa, ya haɗu yanda ba kwa tsammani. Kwatanta muku tsarin wajen ɓata lokaci ne, sai dai an ce kowacce ta ƙiyasta da kanta ta hango mana wajen. Amare da ango sai wani taku suke tamkar wasu hawainiya. Haka har suka isa mazauninsu aka fara cashewa. Ba ƙaramin naira aka narka a wajen ba, don angwaye daloli suka yi ta manna wa amarensu. Ƙarfe 11 na dare aka gama, aka ɗauko amare da angunansu, kowacce aka ajiye ta a ƙofar gida, tare da kewar junansu. Suna dawowa Hibba ta saurin cire kayanta ta shiga bayi. Wanka ta yi ta fito sannan ta tada sallah. Tana idarwa ta tashi cikin sauri ta tafi ɗakin Sadiq. Ajiyar zuciya ta yi ta kwanta sannan ta kira sa. Jin muryarsa wani iri ya sa ta ruɗewa tana tambayarsa ko lafiya. Yanzu Sadiq baya shakkar faɗa wa Hibba duk wani abun da ke damunsa. Muryarsa can ƙasa ya ce, marata ce ke min ciwo tun ɗazu. Cikin tausaya masa ta ce, ayya yaya, sannu ka ji, Allah ya baka lafiya. Amin ya ce, ya yi saurin datse kiran, tunani ya fara. Anya ba video call za su yi ba? Ya san Hibba yanzu daga ita sai kayan bacci. Ƙila idan ya ganta zai rage jin raɗaɗin da yake ji a yanzu. Shawara ya yanke a kan su yi video call, tana zaune tana jiran kiransa. Dan ba ta san me yasa ya yi cutting ɗin call ɗin ba. Tana zaune ta ga ya kira ta video call, ba ta damu da kayan da ke jikinta ba. Ganin yayanta ne ke kiran nata. Cikin sauri ta ɗauka ta kwanta tana kallon sa. Sun fi 5 minutes a haka suna kallon junansu, kowanne murmushi shimfiɗe a fuskarsa. Hibba ce cikin muryar raɗa ta ce, yayana ka yi kyau sosai. Sadiq lumshe idanunsa ya yi, don kuwa Hibba ba ƙaramin canza masa ta yi ba. Cikin sexy voice ya ce, kin fi ni kyau, kalle ki ba, duk kin canza min. Murmushi Hibba ta yi ta ce, serious yaya, ka yi kyau, ka yi ƙiba, ga wani haske da kai. Murmushi Sadiq ya ce, ai aikinki ne sweetheart. Hibba dafe ƙirjinta ta yi ta ce, yaya Sadiq, har cikin zuciyata fa nake jin wannan suna. Dariya Sadiq ya ce, haka nake so ai ƙanwata, kin yi kyau sosai. Hibba ta ce, a hakan? Ka yi haƙuri ka ji ni shiru, yau ka san na faɗa maka yau ne za mu yi dinner. Sadiq ya ce, ai ban manta ba. Hibba see, wai me kika shafa musu ne suka ƙara girma haka? Hibba rufe fuska ta yi tare da janye blanket tana rufe su ta ce, kai yayana, wallahi ka ban kunya sosai. Kafe ta yi da idanunta wanda suke neman rikice masa. Hibba ganin yanayinsa ya sa ta saurin kashe kiran tana mamakin yadda Sadiq ya sauya lokaci kaɗan. Kar da yadda take jin feeling game da shi, shi ma haka yake ji. Hakan na nufin sharrin shaiɗan ne? Ta yaya wa zai ji wani abu game da blood sister sa? Kwanciya ta yi ta rintse ido, amma hakan ya gagara. Zuciyarta ta kasa sukuni a kan halin da ta bar yayanta a ciki. Sake kiransa ta yi sai ya ɗauka ganin yadda yake faman juyi a gadonsa.
Ya sa ta ruɗewa tana faman tambayarsa. Sadiq shiru ya yi ba tare da ya ba ta amsa ba don so yake ciwon ya lafa. Hibba cikin muryar kuka ta ce, haba yaya, so kake ka saka kanka a halaka? Ka san kana da wannan matsalar shi ne ba za ka yi aure ba? So kake ka fara kula matan banza? Sadiq wani irin kallo ya kafe ta da shi ya ce, wacce nake son aure za ta yi, ta yaya kike ganin zan yi aure yanzu? Hibba ta ce, ba ka ce ta yi aure ba? Sadiq murmushi ya ce, ta kusa ba ta yi ba. Na faɗa wa su Baba ne saboda ba na son su matsa min da tambaya. Da sauri Sadiq ya kawar da zancen kar Hibba ta ƙara tambayarsa. Hira sosai suke sha tsakanin Sadiq da Hibba. Sosai Hibba take jin bacci, a haka har bacci ya kwashe ta. Sadiq ganin Hibba ta yi bacci ya tsaya yana kallon duk wani ilahirin jikinta. Santa na ƙara ratsa shi. Ya kashe wayar yana faman yin murmushi shi kaɗai. Yau saura kwana ɗaya biki. Sosai amare suka ƙara kyau na gani na faɗa, yau za a yi Mother's Day. Inna an ci gayu kamar ba ita ba, haka Ammi, Hajiya da su Maman Lutfiya. Sosai iyayen amare da ango suka yi kyau. Hibba yau ba ƙaramin makara ta yi ba don tunda ta yi sallar asuba bacci ya ƙara kwashe ta. Ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 2 ta tashi. Tana ganin agogo ta yi sauri ta tashi tana salati. Ta tashi kenan ta bige wani abu a wajen bedside drawer. Tsaki ta yi ta tashi za ta fita kenan idanunta suka sauka kan wannan diary ɗin. Cikin sassarfa ta dawo ta ɗauko shi ta zauna za ta karanta. Sauri ta yi ta je page don ta karanta, Sadiq ya hana ta. Tana buɗewa ta ga hotonta, wanda take ƙarama ta yi tumu-tumu da ƙasa a jikinta. Dariya ce ta suɓuce mata tana dariya, karantawa ta fara sai kuma ta tsaya jin ainihin tarihin Sadiq. Ba ta san lokacin da ta fara kuka mara sauti ba. Karance littafin ta yi tsaf ta zauna ta yi ta dirzar kuka kamar Allah ya aiko ta. Cikin dasasshiyar muryarta ta ce, dama ba Baba da Inna ba ne suka haife ka ba? Why? Why za ka ɓoye min gaskiyar lamarin? It means Affan ƙaninka ne wanda zan aura gobe? Saboda ni ka daɗe kana ciwo ba tare da na gane hakan ba? Saboda ni ka bar gidan nan? Kuka mai tsanani take kamar an aiko ta. Rufe ɗakin ta tana ji ana kiranta amma ta ƙi yin magana. Hibba kuka kawai take yi, ta rasa yadda za ta yi a rayuwarta. Wannan wace irin jarabawa ce? Yanzu ta yaya za ta iya dakatar da auren Affan a kanta? Ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Doguwar riga ta saka ta yane kanta da bel, ƙofar baya ta bi ta bar gidan. Gidan su Ammi ta nufa. Tana zuwa ta ce ma Afnan 'yar Ashraf, ta ce Alhaji na nan? Afnan ta ce yanzun ya koma ɗakinsa. Hibba ƙara jan gyalenta ta yi ta rufe fuskar ta nufi side ɗin Alhaji Aliyu Matawalle. Tana shiga ta tura ɗakin ba tare da ta nemi izininsa ba. Yana zaune a kan kujera yana jin labarai ya ga mutum ya shigo. Hibba ƙarasawa ta yi wajensa ta gaishe da shi kanta a ƙasa. Alhaji ganin ya gane ko wace ce ya ce, Hibbatullah, mai ya kawo ki wajena alhalin kowa ya tafi Mother's Day? Hibba fuskarta a rufe ta ce, wata alfarma na zo nema wajenka. Na san duk duniya kai kaɗai ne za ka min. Alhaji, duk duniyar nan. Alhaji yana mamakin mai Hibba ta zo nema wajensa ya ce, uhum, na yi miki alƙawarin cika miki alƙawarinki. Murmushi Hibba ta yi ta ce, ina so ka yi min alƙawarin ko na faɗa maka ba za ka tambaye ni dalili ba. Alhaji ya ce, faɗa min ina jin ki. Hibba ɗagowa ta yi ta kalle sa, Alhaji ya ce, mai ya samu fuskarki, na ga ta kumbura, haka idanunki sun yi ja. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.